Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya. Yau Asabar, 10 ga watan Fabrairu. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Sabon babban kwamandan rundunar sojin Ukraine, Kanar Janar Alexander Zelensky, jiya Juma'a ya ce dole ne sojojin ƙasar su bullo da wasu sabbin hanyoyin yaƙi kafin a iya galaba kan sojojin mamaya na Rasha. A jawabinsa na farko a bainar jama'a tun bayan da ya karɓi ragamar jagorancin sojojin ƙasar 800,000, Zelensky ya mai da hankali kan batun jirage marasa matuƙa da amfani da makaman yaƙi na lataroni a matsayin misalin yaƙi ta hanyar sabbin fasahohi don cimma nasarar da za ta sa yaƙin ya kawo ƙarshe. Ya kuma bayyana cewa matakin farko da yake son ɗaukawa shine inganta tsarin karɓa-karɓa wajen tura sojoji zuwa fagagen daga. Da alamar kalaman nasa sun dace da manufar shugaba Volodymyr Zelensky ta kawo sauyi a harkokin sojin ƙasar da kuma bullo da wani sabon salo a wannan yaƙi bayan garan bawul ɗin da ya yi a manyan muƙaman sojin ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu jiya Juma'a ya ce ya umarci rundunar sojin ƙasar da ta bullo da wani tsari na kwasar farar hula daga garin Rafa na kudancin Gaza gabanin wani samame da ake tunanin kaiwa ta ƙasa. Ba zai yiwu a cimma burin ƙaddamar da wannan yaƙin ba muddin aka bar bataliyoyi huɗu na Hamas a Rafa, a cewarsa a wani bayani. Ya ƙara da cewa saɓanin hakan, a bayyane yake cewa al'amura masu sarƙaƙiya da ke gudana a Rafa na buƙatar farar hula su bar wuraren da ake gwabzawa. A bayanin ba a faɗi ko zuwa wani lokaci yake son a samar da tsarin ba da kuma inda za a kai Falasɗinawa sama da miliyan 1 da kusan rabi, ganin cewa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun sha nana ta cewa a duk faɗin Gaza babu inda ya barranta daga haɗari. 'Yan Habasha mazauna ƙasar Somaliya sun fara shan bugu da fuskantar tsangwama da kuma barazana tun bayan da yankin Somaliland ya yanke shawarar baiwa Habasha damar amfani da gaɓar ruwansa daga farkon wannan shekarar. Abinda wani daga cikin al'ummar Habasha ya gaya ma sashen Somaliyanci na Muryar Amurka kenan. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya wadda aka cimma a ranar bikin sabuwar shekara, Habasha na iya hayar wuri mai tsawon kilomita 20 a kewayen tashar jirgin ruwa ta Berbera da ke mashigar ruwan Aden, wadda ke kaiwa ga tekun Bahar Al'ahmar, saboda harkokin sojojin ruwanta da kasuwancinta da kuma su na tsawon shekaru 50. A madadin hakan, Habasha za ta yi nazarin yiwuwar amincewa da yankin na Somaliland mai iƙirarin cin gashin kai a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Wannan yarjejeniya dai ta gamu da kakkausar suka daga gwamnatin tarayyar Somaliya, wadda ke ɗaukar Somaliland a matsayin wani ɓangare na ƙasar ta Somaliya. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A Najeriya, kwamitin ministoci da manyan jami'an gwamnati wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa biyo bayan ƙorafe-ƙorafen rashin abinci da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar, ya yi shelar fara wani shiri na fitar da tan 42,000 na kayan abinci iri-iri daga rumbunan ajiye abinci da kuma shinkafa tirela 2,000 daga 'yan kasuwa. Bayan zaman kwamitin inda ya yanke wannan shawarar, ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya yi ƙarin bayani ma wakilin Muryar Amurka fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa kamar haka.
Gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na farko a ma'aikatan aikin gona, an ce masu su fito da kayan abinci da suke da shi, suna da masara da gero da gari a cikin rumbunan su da ke wurare da yawa. Za a fito da wato metric ton 42,000, za a ba 'yan Najeriya shi idan Allah ya da kwanan nan za a yi wannan. Sannan na biyu, an tabbatar da cewa kuma masu wato cashe wannan shinkafa suna saidawa, wato millers kenan, suna da shinkafa da yawa a store store ɗinsu. Mun yi magana da su, za su fito da truck guda 2,000, wato metric ton 60,000 kenan, a zo a saida ma 'yan Najeriya.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan, Alhaji Muhammad Idris.
To amma Alhaji Kabiru Ibrahim Faskari, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, ya bayyana hanyoyi da matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka na bunƙasa noma tare da tabbatar da an shigo da na'urori na zamani kuma a ba da shi ga manoma bisa ga tsari na tallafi domin noma kowane ɓangare guda shida na Najeriya ya samu bunƙasuwar irin abincin da wannan yanki ke buƙata.
Maganar kimiyya a cikin noma wato tana da mahimmanci ƙwarai. Ana wadatar da manoma da taki da kayayyakin da duk za su sa su noma a kuɗi masu rahusa kuma na dindindin, wato rangwame a wurin kaya na dindindin, ba wai a yi na sau ɗaya ba shi kenan.
Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
To a gaida Umar Faruk Musa. A ƙarshe, asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya gargaɗin cewa yaƙin da aka kwashe wajen kwanaki 300 ana yi a Sudan ya janyo bala'o'i ga yara ta yadda dubbansu ke fama da yunwa, tashin hankali da kuma cin zarafi. A cewar hukumar ta kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yara wajen miliyan 4 ne aka raba da muhallansu a Sudan. Mai magana da yawun UNICEF James Elder, wanda dawowarsa ma kenan daga Sudan, jiya Juma'a ya ce yaran sun rasa komai ma.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya, na sanyin da an tashi lafiya.
Lafiya kalau, Malama Grace, ya aka ji da sanyi da kuma zirga-zirgar aiki?
Ai na sanyin na ai ne ina ga mun fara masanyi adabo, ko da yake kan mi riga malam masallaci, dan na tuna shekara ta 2010 a watan 4 aka zabga wani no wata dusar kankara da sabili da yawan ta ma bata har an kusan shiga watan 5 bata gama narkewa ba. To kar mu ce muna watan 2, tun farkon watan 2 mu ce mun yi sabo. Ni dai abin da na lura shine furen ƙofar gidana ya ruɗe. Ya fara ruɗewa, ta yake an riga an shiga lokacin ɗumi, ya fara fasowa. To in sanyi ya shigo kuma
A to ai
to kila ba zai sake kirki ba a bana.
Gaskiya to, amma ni ai har yanzu sanyi nake ji, tunda ko yanzu ma ka fita wajen kaɗan hannunka in ya ɗan ɗauki ɗan lokaci waje ji za ka yi kaman zai fashe, sannan in ba rufe kanka kai ba kunnen ka kuma shi ma ka kai akwai sanyi ba har yanzu ba.
Amma shi yasa kaga shi yasa mu a ofis idan kana son ka fita waje, in ka leƙa taga za ka ga bakin mutum wace irin sutura ya sa, wace irin tufa yake da shi. Ya sa rigar sanyi mai kauri ko kuma yana nan baka da turawa.
A ina, Malama Grace, ne nake ganin wai waɗannan mutanen wai kaga komai sanyi daga mutum daga shi sai gajeren wando da yan singileti.
Ana ma magana ce kai wannan.
Maza da mata.
Maza da mata. Ce ikon Allah.
Abincin wani gubar wani.
Na jikin su bai jin sanyi ko kaɗan. To haka, to na sanyi na yau ka mun yi bako ko?
Lalle yau mun yi bako daga Najeriya, daga jihar Sokoto, Najeriya.
To.
Lalle mun yi bako.
Za mu ji hira da kuka yi da shi.
Kwarai kuwa.
To amma kafin nan bari mu yi abin da muka saba, mu sada zumunci ko?
Eh, haka ya kamata.
To bari in faro wannan takon daga jamhuriyar Nijar da sanyin na. Inda za mu faro mika gaisuwar fata alheri da sada zumunci ga Hamidu Kalalabuwa, jihar Diffa, wanda yake so a miƙa mishi gaisuwa da sada zumunci ga al'ummar garin Kwakaji, inda ya ce an yi rasuwa a wannan al'umma, to Allah ya ji kan mamaci ya huta. Sai kuma wannan gaisuwa da ta fito daga hannun Sama'ila Agnes Malam Fatori ne ko dai Malam Fatori?
Eh.
To, Malam Fatori mazaunin Difa a jamhuriyar Nijar ya ce yana so a miƙa mishi gaisuwar fata alheri da sada zumunci ga Haddabi mai kwamfuta mai yama da Shehu Adamu Rijau da Sani Muhammad Chindo unguwar Karofin Madaki jihar Bauchi da kuma Umar Ali Badai Abadan. Daga ƙarshe ya ce yana so a gaida ɗaukacin al'ummar garin Malam Fatori a ƙaramar hukumar Abadan. Daga ƙarshe sai wannan gaisuwa ta haɗabi mai kwamfuta mai yama. Dukan waɗannan gaishe-gaishen na sanyi na waɗanda suka aiko ne da ta hanyar sada zumunta ta wannan WhatsApp, wayar salula ta ofis ɗin nan. To yana so a gaida mishi da Adamu A. Hamza Daura da Comrade Ilyas Yakubu Digawa, sai Sanusi Madatai da Magaram da Isa Jika mai saje Toro da Zaki Sodangi Zomawa da Alhaji Ashibi mai fitila mai yama, sai Faruku Makaho Andarai da Honorable Muhammad Awal, sai Haruna Allah Sabi'u mai turare Jega, da fatar sun shigo sabuwar shekarar nan lafiya da aka riga aka shiga watan biyu.
To amin sun amin. To idan muka leƙa kuma, Malama Grace, a ɓangaren mu na wato sakonnin da muke samu ga masu sauraron mu ta email, za mu gaida masu gaisuwa da dukkan waɗanda suke gaidawa. Na farko akwai Mahmud Salihu Kauran Namoda, jihar Zamfara, baban Abdulsamad, da kuma Liman Badamasi, limamin masallacin Juma'a na biyu a garin Kauran Namoda, sai Khalifa Abubakar Atiku mai suna Kaura, da Alhaji Ibrahim Shamakin Zamfara, da Malam Abu Kaura mutum abun tsoro ne, sai Dr. Abubakar Rabi'u Magami Bakarfa, sai Malam Sani Bingire mai walda Kauran Namoda, da kuma Honorable Hafizu Balarabe Gusau, da Abdullahi mai shayi bakin kasuwa Kauran Namoda, sai Dr. Nafi mai magani ido Kauran Namoda, da Hussaini Dangote Karasuwa, da Alhaji Mele Yusufari, da Yakubu Sani Rahazawa. Sai kuma Bashir Ɗanladi Fa'ida Rediyo Malam Madori, da kuma Muhammad Latsi Sule Tankarkar. Haka kuma gaisuwan fata alheri zuwa ga Alhaji Suleiman Dan Gambo mai atamfa Gumel, da Adamu Suleiman Baranda ko Baranda ko kuma da kuma Awwalu Yar Gaba Dutse, sai Baban Gida Jigawa Layin, sai kuma Usaini Kaskas mai ba'udan rago. Sannan daga ƙarshe muna mika saƙon fata alkhairi zuwa ga Sani Gulle Kampala, Malam Madori, jihar Jigawa a tarayyar Najeriya, da fatan dukkan su suna cikin ƙoshin lafiya kuma za su yi ƙarshen mako lafiya.
Amin.
To lalle a wanda ya bakunce mu a kamar da muka faɗa, likita ne daga asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, wato Dr. Ali Ango Yaroko, wanda ya zo nan. A kin san idan ana irin wannan harka kusan kullum cikin ƙarin sani ake da ƙarin ƙwarewa da sauransu. Bari mu bari ma ya fara ma gabatar da kanshi, duk da yake mun gabatar din, sannan kuma da abin da zai biyo baya, Malama Grace.
To madalla.
Assalamu alaikum, sunana Dr. Ali Ango Yaroko. Ni ƙwararre ne ta fannin makwashi da wuya da hanci. Ni daga Sokoto ne, ina aiki a asibitin koyarwa na Usman Danfodiyo University Hospital Sokoto.
Madalla a Dokta, ga ka Amerika. Me ka zo yi a Amerika?
Na zo don in ƙara ƙwarewa Ta fannin matsaloli o cutoshi na makwashi da wuya wanda suka sun addabi jama'anmu da yawa, da kuma an samu rashin fahimta game da waɗannan matsaloli sosai.
Na san Amerika ƙasa ce wadda duk wanda ya fara zuwan ta, musamman zuwa na farko, zai ga abubuwa da dama na ban mamaki, wani tun daga filin jirgi, wani kuma sai ya isa, wani kuma sai zai tafi, ba da inda dai baka gani. A nan ban sani ba, ya za ka bayyana wa masu sauraron mu ya kaga Amerika da zuwan ka? Wataƙila ban san kila kafin ka taho ko akwai wani hasashe da kai ana ce Amerika, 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 kila baka rasa dan wato zayyana taswirar ta ko kuma siffarta a cikin zuciyarka, amma wataƙila ko da zaka zo sai ka kila ba haka ba ne. Da ka zo ya kaga Amerika?
A farko abin da na gan Amerika gaskiya, a turance ina yawan ce shi ne ake ce ma final destination a rayuwar duniya.
Kanin bagire na ƙarshe kenan.
Bagire na ƙarshe.
Ko kuma mu kira ta ita ce lahira kenan.
Duniya. A gaskiya an tsara yadda za a ji daɗin rayuwa gaba ɗaya. Don rayuwa kam gaskiya an tsara. So amma abin da ya bani mamaki da daɗi na gan cewa mutanen nan sun waye iyakan wayewa. Amma ya ga mutum na rungume da kare. Yana riƙe da kare. Abin da ya kara ba ta kaji ba, ina sama hanya yana tafiya, na ga wata tsohuwa tana rungume da karen nan, karen nan na tafiya, karen nan ya tsaya ya kashi, yana riƙe da wani leda cikin hannu ne, glove, ya kwashi kashi.
Ai dokta, suka yi manya ne da kare da kyanwa da menene a nan ƙasar manya ne ga maka.
So a gaskiya na ga cewa waye wasu akwai illa, saboda karnukan nan abin da suke ma karnukan nan. To ina gani kare ɗaya maybe abin da suke mai can zai da mutane maybe 20 a rana a can ƙasan, amma nan sun ɗari karen nan an sa mai ƙwalli ƙwalli a ake shi, an sa mai abubuwa daban-daban. Ka gan karen nan in suna tafiya, in karen nan ya tsaya na su ya fitsari, dole na duk abin da mutum nan zai iya tsaya karen nan ya fitsari ya gama, kuma a ci gaba da tafiya, ana fiye da karen nan, karen nan ja su. Gaskiya wannan abu ya bani da ya ƙwarai, kuma daga cewa waye wannan akwai idan alamar tambaya na wuri.
Na to masha Allah. To a bari mu duba sha'anin wataƙila gwamnatance ko a hukumance ko a harka ta mu'amala. Na san ka sauka ne a nan filin jirgin saman abin nan Washington Dulles, sannan ka shiga abin hawa zuwa New York inda a can ne kake aiki, kuma gashi kuma ka kawo ziyara a Washington DC. Ban sani ba, ya za ka bayyana yanayin tsari na ƙasa da tsari na wataƙila tafiyar da al'amuran hukumomi ko tafiyar da al'amuran da suka shafi wasu cibiyoyi ko na gwamnati ko ba waɗanda ba na gwamnati ba, da ma mu'amala da mutane?
Abin da zan ce nan shine gaskiya a mutanen nan dai abubuwa da suke yi abubuwa ne na musulunci. Ba musulmai ba mai yawan su, amma da abin da suke abubuwa ne na musulunci. Za ka da cewa duk inda doka yake suna bai da dokan nan, kuma duk abin da ke buƙata ko da wani lokaci kowa na ƙoƙari yana maraba da kai, ya ƙoƙari ya gaya maka ga inda za ka yi, ga abin da za ka yi, ga inda za ka bi. In fact, na kuma na uku zan ce gaskiya na samu experience ko da na iso a nan.
Ma'ana ka samu wata kwarewa kenan.
Yes, so duk abin da mutum ka yi dai ya yi ta addu'a. Na gan cewa addu'a shine a gaba. Saboda ko da na iso a wannan airport na Washington DC ina a ruɗe. Na tsaya awa ɗaya muna cikin line awa ɗaya, amma dai ko da na zo immigration duka duka ban yi minti 2 ba. Ina zuwa suka ce na zan je, na ce kaza, suka ɗibi passport ina, ba su tsaya ba, na wuce. So ina wucewa ina ƙoƙarin nema to ya za ne mangariba ya gabato, ya za ni ma in san ina zan je in samu train. Ina nan ina a birkice, ina tahowa ina, in fact abin da nan duk sanda nake tafiya wani wuri nakan ƙoƙari, balle wurin da ban taɓa zuwa ba, ina ƙoƙari in sa kaya na gida.
So ina sai na al'adunmu, yes.
Ma'ana na al'adunmu
Ina sayar da waɗanda kaya na al'adunmu duk inda nake tafiya. In dai ina zuwa zuwan farko, ina sa kaya na gida, duk wanda ya gani yana gane cewa wannan mutumin ga inda yake, ko da na ɓace ko da abu za a sau ga lokaci. So na gan alfanun wannan abu. Ina aiso a wuri, ina ban sani da zani, ina riƙe da kaya ina tafiya. So na gan wasu suka gani, wani bature da wani ɗan namu ɗan uwa. So bature na ya tsaya ya gaya ma wannan mutumin cewa, "Kai, dibi can, ga wani ɗan uwanka can fa." A na to suna zuwa ko ai aka fara min Hausa, bature na ya fara min Hausa.
Oh, shi baturen ma ya fara
Ya fara min Hausa, yana min Hausa har na mai suwa Hausa. So wanda a tare da shi ya ce ma, "Ah, kai, daga ina ke?" Ya ce, "Ai ni daga wuri kaza kaza." Da ce, "To shi kenan." Sai to kuma kai abu da nake so, ya ce, "To ai an dawo gida dan an gama magana, dan kawai zo kawai mu tafi." Muka ja kaya na, ya je aka ɗauke ni cikin mota aka aure ha wurin inda zan shiga jirgi.
Masha Allah.
Sannan ina gani inda ban haɗu da su ba, to ina gani maybe kafin
Tafiya wahala sai da yare da fata.
Kun gane inda zan tafi, to da gaskiya ina gani ban san abin da zai faru gaskiya.
Najeriya ƙasar mu ta gado ce, wazo biya, wazo biya, wazo biya. Hausa Ibo Yarbawa, Hausa Ibo Yarbawa, Hausa Ibo Yarbawa. 'Yan Najeriya mazajen mu da mata, abar faharin mu Najeriya mu riƙe ta. Mu zauna lafiya 'yan kudun da arewa.
To, mun gode babban bako, mun kuma gode da karamci.
Kwarai da gaske.
Yana so ya ce ba ma ya so a yi wannan hirar a wayar tarho, ya zai zo sai ya zo cikin studio.
Kuma a ƙwarai da gaske.
Ya ci bashi. To mun gode ƙwarai, doctor. Allah ba da nasara abin da ya kawo ka a nan, kuma Allah ya sa abin da za a koya ya amfani al'umma in an koma.
Gaskiya ne. To amin sun amin.
To na san yin yau labarin da zan baka ko?
Eh, ina sauraren ki.
Yawa, ka san makon da ya wuce na baka labarin wanda zai mutu makabarta ko?
Ba wani Wani rukuni ce nake ba gobiri ne ba.
Kace ba gobiri ne, to yau an kawo wani ɗan Fulani. Mai sauraron ma yau da kullum Dr. Hassan Musa da ya ji labarin ya ce to wannan labarin ya tuna musu da abin da ya faru a zahirance.
A'a, Malama Grace, wato ni ban so kuna ba da waɗannan labaran saboda akwai wani can ke gane mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto. Injiniya Idris Dan Chadi, wato yana jin daɗi kuna ta yi mana kazafi fa, shi ke aza ko da gaske ne fa. Mai girma mataimakin gwamnan, afuwan, amma dai
A zahirance na san yana wannan ya faru. Aka tuna mashi, ya ce wai wani ne ɗan acaɓa da ake ba kirari da aso naira. To shi aso naira nan, saboda shi in dai zai samu kuɗi ko ina ma aje, kuma kowane lokaci aje. To wannan yake Dr. Hassan Musa yake wannan abin ya faru zahiri. Aka yi wata mata tana jinya, sai ta rasu da dare. Ta rasu da dare, A ƙauye suke, ba inda za a aje gawa kuma ba yadda za a yi a jana'iza da daren nan. Sai aka ce a ɗauke ta a kai ta inda asibiti da yake kusa, inda suke da ɗakin ajiye gawa, kuma nan kusa da garinsu, inda za a samu idan gari ya waye, in Allah ya sa gari ya waye, sai a shirin jana'iza da dai sauransu. To aka yi aka yi aka rasa wane ne zai ɗauki gawan nan ya kai ta wancan ƙauye na kusa inda za a ajiye gawan. Wannan a so naira ya ce shi zai ɗauki gawan, ɗan acaban ya ce shi zai ɗauki gawan, amma kun dai za a bashi kuɗi mai tsoka. Aka ce nawa? Aka yi ciniki, ya ce a bashi 5,000. Dr. Hassan ya ce a wancan lokacin 5,000 ɗin nan ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
To da yake su dangin wannan mata da ta rasu ba yadda za su da gawa, sun matsu, aka karo karo aka ba a so naira.
Aka ba a so naira 5,000.
Yawwa, aka ɗaura gawa a kan mashin. To yana kan tafiya, yana kan tafiya, ka san hanyoyin ƙauye, sai aka fara yayyafi.
A sha.
A ke na sanyin na matan nan ba rasuwa ta yi ba, ta yi doguwar suma ne.
Ayya.
Da ta ji ruwa ya ruwan sama ya fara zuba, sai ta farfaɗo.
To tana ɗauri.
Mata ta farfaɗo. To hanyoyin ƙauye, ruwa ana ruwa ana ruwa, taɓo, shi kenan sai suka zame.
Sai suka faɗi.
Suka faɗi. Mata ta farfaɗo sosai. Sai nishi ta ce, "Na gode Allah." A so naira aji, shi hankali ya tashi. Ya Sai ga mashin ya danne shi, da shi da gawa duka, mashin ya danne mishi kafa, gawa ta faɗa kai shi.
Ai dole kam. Oh, ai.
Ga dare ya yi, ba ka ganin nan da can. A yi walƙiya, ai abin da sai aka yi walƙiya, ana walƙiya, sai ga wai kamar wani mutum yana tafiya zuwa gurinsu da fararen kaya.
Subhanallah.
Kasan idan mutum ya tsorata. Shi ke wai mata tana cewa, "Allah na gode maka," yake ce shi ko yana cewa, "Ni ban gode ba." Yace, "Dan Allah dan Annabi, kuɗin ku na fata, ga kuɗin ku." Ba ta ga ɗaukar gawa. Shi ke nan ya ta cikin kare a ya ce kafa da wa me na ci na raba shi kuma tun daga wannan lokacin idan ƙarfe 6 ta yi, ko nawa za ka bashi ya ɗaukan fasinja, ya gama aiki kenan. Ina ga malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da haka tilas mu za burki na yanzu a madadin
Murtala Faruk Sanyin na.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah babu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku.